Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan nasiha ce kai tsaye zuwa ga Adam A. Zango game da wannan aure da kai. Nasiha guda biyu ce da kuma fatan alkhairi. Fatan alkhairi na farko, aure da kai abu mai kyau ne. Da haka muke ma wannan addu'ar: barakallahu laka wa barik alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan shine abin da musulunci ya koyar. Sannan ga addu'ar saduwa da iyali za mu taimaka ma da ita. Ka ce daga lokacin da kai nufin za ka yi jima'in a ranka, ka ce: "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." Wannan shine in Allah da zaka samu zuri'a tayyiba. Taban. Nasiha da muke so mu a gare ka, kaga dai aure ya fi zina, kuma aure amana ce. Annabi ya ce duk mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Ka ji tsoron Allah, kar ka dinga fito da matarka social media ko ita ta dinga fito da kanta. In dai da gaske auren kuke kuma kuna son manzon Allah, koyi da manzon Allah za ku yi, ta rufe shafinta ko fejinta ko kuma ku daina wannan harkar fina-finan. Ka ji tsoron Allah, ka ciyar da matarka da halal. Ka yi trying ka canza wata sana'an ta halal da Allah yake so, domin wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Kai sana'an da Allah yake so, ka gani. Tunda a harkar fim ɗin Allah yana ta jarabtar ka, ya kamata ka wa'azantu, ka bar harkar fim ɗin ka canza wata sana'a ta halal ka gani. Sai ka ga Allah ya kawo ma shiriya da arziki mara yankewa. Matuƙar za ku dinga bayyana rayuwar aurenku a social media, to fa wannan aure zai mutu. Magana ta gaskiya, kuma sai Allah ya ta fitinar ka. Kamar yadda wato tinkiyar matan Arewa muka yi mata nasiha ba su ɗaya ba su biyu ba ta ƙi, kuma gashi ta ƙi zaman auren, auren ya ƙi zama lafiya. Amma saboda dabba ce ta ci sunanta tinkiyar matan Arewa. Da haka za ka tabbatar da cewa abin da muke gama wannan gaskiya ce in ka kalli misalai. Ka ji tsoron Allah, burin mu ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a duniyance da lahirance. Amma matuƙar za ka dinga saɓa wa Allah, kai kunnen uwar shegu, ka ƙi jin nasiha, to duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, kuma in ya gani ba zai ga da kyau ba. Yanzu ka kalli matarka da ka saka, wato uwa ga ɗanka, ka duba gani yanzu ba auren ta koma harkar fina-finai kuma suna cin amanar ka 'yan fim ɗin. Ƙarshe yanzu a ce ɗanta take harkar social media da shi, ga su yanzu har a kwance a kan gado. Abinda da mijinta ya kamata a ce su yi kuma a ɓoye, amma yanzu da ɗanka na cikinka ɗanta take wannan abin da shi. To lallai muna nan da nasiha ita ma a gare ta. Amma dai wannan ita ce nasiha da muke ma yanzu, wannan aure da kai mun ma fatan alkhairi da nasiha, kuma mun baka kyautar da ko wanda zai baka miliyoyin kuɗaɗe bai kai mu ba, domin addu'ar saduwa da iyali tana da muhimmanci. Yawwa, wannan shine nasiha da muke ma, amma fa matuƙar za a bayyana rayuwar auren nan, to fa aure zai mutu. Ba ma wai sai kai ba, ga dukkan wani mai bayyana rayuwar aurensa a social media, to lallai kun yana cikin barazana, ko da an mai talala istidraji, to a ranar lahira sai yayi nadama. Ni ban san wane ƙauyanci ba ne wajen ka dinga nuna matarka ba. Me wane saƙo kake so ka isar? Ka nuna tana da girman mama ne? Ko ka nuna tana da girman ƙugu ne? Ko ka nuna menene menene? Kawai shaiɗan ya riga ya lalata muku tunani. Wallahi wannan ƙauyanci ne da rashin wayewa da dabbanci masu nuna matansu a social media. Allah ya sa mu dace.
Allah mugu ne, Allah azzalimi ne, in ji wannan arnan haka ya faɗa. Ya ce me yasa Allah zai halicci shaiɗan, kuma in ya halicci shaiɗan shine ubangijin shaiɗan kuma shine ubangijin mutane, kuma shi yake shiryarwa, sai ya turo shaiɗan ya ɓatar da mutane kuma ya kai ka wuta. Eh, wannan magana da ka faɗa ta mun ɗaci, amma kuma ta mun daɗi. Ta yana ta mun daɗi? Na samu daman da zan baka amsa ka san kai waye. Inda ta mun ɗaci kuma ka raina ubangijin halitta. Bari in kafe ma ayan Alƙur'ani farko. Allah subhanahu wataala ke cewa, bismillahir rahmanir rahim, yana suratul Baqara: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahayakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Dan me zaka zama wa Allah arne? Da kai ake yi fa, irin iranka. Dan me zaka zama wa Allah arne bayan da ba kai ko uwarka ba halitta ba, kana baka san ina kake ba ma? Fa ahayakum, sai Allah ya halice ka. Summa yumitukum, kuma zaka koma gurinsa ka mutu kenan. Summa yuhyikum, kuma zai tada kai a kiyama. Summa ilaihi turja'un, makomanka wajen shi take. To wannan aya mu aje ta, na kawo maka misali ne.
Tunda kai arni ne, ba ka yadda da Alkur'ani ba. Bari mu je gundarin hankali. Ka ce Allah mugu ne, ga abin da yake, ga abin da yake, me yasa ya kaza? A to babanka ma mugu ne, babanka azzalimi ne, babanka macuci ne, mugu ne. A me yasa na kawo wannan maganar? Babanka ya aife ka, shine zai saya maka pampers, zai saya maka abinci, zai saya maka ruwan sha, zai saya maka komai. Sai ya ce, "Wani, zo mu je gona." Sai ka ki zuwa. Sai zo da bulala ya caccauɗe ka. "Yaron nan, ka duba irin ɗawainiyar da nake, na ce je gona ya ƙi." Duk wanda zai zo zai ce, "A gaskiya bai kyauta ba." Yana matsayin babanka ya ɗau ɗawainiyanka, bare ubangijin da ya halicci ubanka ya halicci uwarka. I Allah nan ya maka numfashi, babanka da numfashin ka ya ganka. Ya maka haƙora, babanka da haƙoran ka ya ganka, bai sai aka suka fito ba. Ya maka idanu, babanka da idanun ka ya ganka. Ya maka hanci, babanka da hancin ka ya ganka. Sai Allah ya baka ruwa, ya baka abincin da zaka ci, ya baka komai da komai. Sai ya ce, "Zo ka bauta mu." Sai ka ce, "Ba zan bauta maka ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dan Allah ya ce zai kona kai, maka punishment, shine zama azalimi? A kai ne azalimi, kai ka zalunci kanka. Misali na gaba, ai duniya jarrabawa ce, shedan ma jarrabawa ne da aka turo. Sai Allah ya ce, "Ni na ce maka kai kaza shirya ne." Sai shedan ya ce, "Kar ka bi shi, ni na ce kai kaza zan tseratar da kai." Sai ka bi shedan. Laifin waye? Laifin ka ne. Kar ka zargi kowa, zargi kanka. Sannan abu na gaba, malamin makaranta ne zai zo, shi yana tsammanin za ku ci, ya san akwai waɗanda za su faɗi, sai zo ya rubuta muku exam. In ka ci, ka daɗe kana karatu, kana bin wannan hanyar da zaka ci exam. Kana cin exam zaka samu result mai kyau, kana faɗuwa exam zaka samu faɗuwa. Za a ce baka ci ba, a maka carry over. In je boko ko carry over. Me yasa? Saboda wannan jarrabawan baka ci ba. To wannan ma haka jarrabawan take. In ka ƙi karatu, ka ƙi bin Allah, yanda wancan mai jarrabawan ya ƙi zama ya yi karatu yana kwanciyansa aka zo jarrabawa, to haka za a maka, haka za a mishi. Allah subhanahu ta'ala adali ne. Kai yanzu, kai mu koma addininka na arnanci, ina ubangijinka, ko in ce dan ubangijinka da kake faɗa, ya zo ya mutu ne domin zunubinka. To ai kai azalimi ne. Ya za a yi wanda ya halicce ka ya turo ɗansa, kai ka aikata zunubin, kuma sai ɗansa ya mutu domin zunubinka? Aka ka zama azalimi kenan. Ya za a yi zunubin da ka aikata shafe shi? Kaga shi kuma a musulunci, a musulunci, a musulunci, Allahu akbar, laifin wani baya shafan wani, laifin uba baya shafan ɗa. Kai dai ɗan, kai dai uban, ka faɗa wa ɗan gaskiya, ka faɗa wa ɗan gaskiya. Wannan shine kawai. To Allah subhanahu wataala adali ne. Kafiri shine azzalimi, kafiri shine azzalimi, ya zalunci alƙawarin da yayi tsakanin shi da Allah, ya karya. Kai kayi wa Allah alƙawari tun kana cikin mamanka zaka bauta mishi kai kadai, shi kadai, amma sai ka zo sai ka ki, ka zama arni a duniya. Dan Allah ya kona ka, shikenan ya laifi? Bai yi laifi ba. Allah ubangiji ya sa mu dace.